Gari ya waye.
Masu kallo, assalamu alaikum, sannunmu da sake kasancewa tare da ku a zauren Gari Ya Waye na wannan safiya. Rana ce da muke kawo muku shirin da ya jibinci zamantakewa, sai kuma zangon na mu shakata, inda kuma saboda kasancewar lokacin azumi mukan kasance tare da sha'irai a zango na ƙarshe. Ina tare da abokin aiki na basarake nan daga ƙasar Morocco, basarake a ƙasar Bauchi, haka zalika Mustapha ake ce mashi M Sa'id Gongola, kuma lokaci mukan ara mashi Kano da yake ba Kano ne. Malam Mustapha.
Ni wannan
Wallahi kirarin da nake maka ya kamata ma a ce sallah babba ka kawo mun kyautar raƙumi.
To ai kirarin da kake ba ka yi sa akan tsari ba, akan da kake wannan kirarin ba, amma dai ba komai, mun karɓa.
Yanzu ni za ka diska da sanyin safiyar nan, lokacin azumi ne fa, ba a mai da hannun kyauta ba.
A'a, mun karɓa gabaki ɗaya.
Ka guji Marokon?
A Morocco ai ba za mu guji Morocco ba.
Ok, to shikenan.
Ai Morocco muna hanya.
Masu kallo, ina kan hanya. Ya ibada?
Alhamdulillah.
To masha Allah, na riga na shimfiɗa cewa akwai maganar zamantakewa yau, haka zalika akwai kuma mashakata, kuma saboda nishaɗin da na ga kana ciki za ka yi mana mashakata yau, ka yadda?
Madalla, zan kasance da wani a cikin wannan zango. Na gode.
Kusan shekaru 25, masu kallo, zuwa yanzu da fara jarabawar wato kammala sakandare ta NECO. Daga wannan lokaci zuwa yanzu ana ƙayyade cewa aƙalla sama da mutum 30 da miliyan 35 ne suka yi wannan jarabawa, manya-manyan profesoshi, manya-manyan sojoji da kuma manya-manyan shugabanni a fannoni daban-daban a lungu da saƙo na ƙasar nan sun rubuta wannan jarabawa a ɗan shekarun nan. Sai dai a yanzu kwanakin baya shugaban ita wannan hukuma, Professor Wushishi, ya bayyana cewa matuƙar ba a daƙile wato satar amsa da ake yi a lokutan rubuta jarabawa ba, musamman ita wannan NECO ɗin, ƙasar nan na cikin wani garari da ha'ula'i, musamman a shekaru masu zuwa. Mustapha, maganar exam malpractice, shi kansa Professor Wushishi a wani taro da aka yi na ganin cika shekara 50 da kafa makarantar Government Secondary School Izom da take jihar Neja, a nan yayi wannan jawabin. To idan ka kalli abin, zan iya tunawa a 2000 aka fara jarabawar NECO. Kuma bayan da result ɗin ya fito, wani abin da mutane suka fara tunani a wannan lokacin shine wato NECO ta zo ta sauƙaƙa rashin cin jarabawar WAEC da ake, saboda da ka ganka da 5 credit ma sunanka ya ci a buga shi a wani ɗan ƙwarya-ƙwaryan abu, ka gane, ka zama gwarzo.
Eh, irin kayi abu kayi namijin gwarzo.
To sai aka zo bayan NECO kawai 9 credit, inda akwai 10 ma ana iya samu, sai ya zama mutane suke ganin ta kamar bonanza. To zan iya cewa tun farko akwai wani salo da wani abin da mutane suka samu na mentality dangane da NECO, wanda kusan daga baya ne ita ma WAEC ɗin aka ga ta ɗan yi ɗan sanyi-sanyi, aka daina ɗaukan ta tafi wahala akan NECO. Ban sani ba wannan abin ya yi tasiri sosai akan NECO ɗin.
A zahiri na gaskiya, Muhammadu, idan muka kalli exam malpractice da abu ne wanda, I'm sorry to say, jininmu ne. Zai wahala, zai wahala ka ga ɗalibi baya sata amsa.
Wasu mu ne.
Zai wahala.
Wasu.
Ka daina maganan wasu. Zai wahala. Zai wahala duk yanda aka kai ga ƙoƙarin an killace ɗalibi daga amfani da takarda ko waya ko wani abu da zai bashi dama ya saci amsa, zai wahala ga baya sata amsa. A kwanan nan akwai ɗalibin da na gani ba ana baza hotunan shi.
Wanda ya banza ya ɗaga rigarsa ya yi haka ne.
Ya rubuta shaddarsa mai kyau, amma duka ya rubuta amsa a jikin shaddarsa. So ka gane sata amsan yanzu kawai ta zama ado ne ma. Idan baka yi ba sai aka ai kawai in ka faɗi exam laifinka ne, baka waye ba.
Ƙwarai da gaske.
Kuma amma akwai wani abu guda ɗaya daga hukumomin ne. A kowane lokaci sai a ce sai wanda yake da first class, sai wanda yake da 7 credit, 9 credit. Yanzu kawai ka kalli ma ɗaliban da ake yi ba ake kai su ƙasashen waje scholarship, foreign scholarship ɗin nan, sai a ce sai mai 9 credit. So duk yanda za ka yi ka biya wani ɗan haka incentive a wani waje a baka dama ka saci amsa, ko kuma a baka amsan ma ka rubuta domin ka samu 9 credit, ka samu foreign scholarship, mutum sai ya yi.
Gaskiya ne. Ka san a wannan point ɗin da ka yi maganar, kamata a ce ana neman by merit, saboda an san waɗannan jarabawoyin wani lokaci ana da kokwanto Kamata in ma za a kai ɗalibai waje ne ko na ba a sake musu wata jarabawa ta tantancewa tare da sahihanci.
Kafin ma, thank you so much.
Ok, daga masu credit adadi kaza, misali a ce in kana da duk requirements ɗin da za ka iya samun admission a waje, ku zo ku rubuta jarabawa.
Duk wanda ya samu.
Waɗanda suka ci a kai su. Ba ruwanmu da kana da ko 14 credit ne akwai.
So kaga idan aka zo da wannan tsarin, Muhammadu, za a rage ma mutane expectation cewa dole sai ka ci wa 9 credit ko sai ka ci NECO 9 credit. Za ga wani yana da ƙoƙari sosai, yana da kyakkyawar zuciya, ba zai saci amsa ba, amma abin da zai iya samu bai fiye samu 4 ba ko 5 credit. Idan ka kasa ma da 4 credit ɗin nan, baka da English ko maths, admission ma a university wahala zai maka ko da ka ci JAMB. Sai dai ka tafi polytechnic ko ka je ka NCE.
Kwarai da gaske. To in ka lura akwai wani abu
So kaga abun hukumomin su suka assasa ma ɗaliban su ringa sata amsan ma.
irin wannan magana yasa za ka ga cewa jami'o'in bayan kayi JAMB, kayi NECO ko WAEC ɗinka, sai ka ga sai an sake maka wata jarabawa ma, duk da kwanakin bana yi an ce kuma su ma sun sake tantance ka.
Ka yi post UME ta cikin gida.
Wannan yana nuna ma da a ce akwai babu wancan tsoron, babu buƙatar a sake tantance ka, saboda tantancewa bata wuce ka gama sakandare, kayi WAEC, kayi NECO, kai kamata ma yi ne a ce JAMB ɗin ma wani lokaci ba buƙatar kai.
Ka riga, thank you.
In dai na gama secondary school ina da adadin abin, kamata a ce kawai in zo in shiga.
So kaga duk wannan hanyoyi ne wanda ake bi ake ƙara saka ma ɗalibi cewa kawai kai sata amsa ka samu point. Kuma ka gane duk exams ɗin da ake babu wanda ba a sata amsa.
Haka ne.
Yanzu wasu makarantun misali wanda suke kaman e-learning, za ga suna yin exam, su ma suna da AI detective, za ga exams ɗin ɗalibai 10 amma za ga tara da AI aka exams.
Haka. A wani abin da zai baka mamaki shine idan ka je koda ma'aikatu inda ake promotional exams na ma'aikata, wallahi za ka yi mamaki a nan.
Nan ma dai san makal. Allah da ya kyauta. Masu kallo, Hajiya Charlotte tana gefe tare da baƙonta.
Amin summa amin.
Za mu je ga shirinmu na farko, shirin nan na zamantakewa.
Masu kallo, barkanmu da warhaka, sannunmu da sake kasancewa tare da ku a cikin wannan shiri mai albarka a kuma daidai wannan lokaci, da fatan mun same ku cikin ƙoshin lafiya. Aisha Lawan Umar sunana kamar kullum a daidai wannan lokaci a kuma wannan gaba mun sami bakoncin Almustapha Haji Sufi, hasken matasan Arewa daga jihar Bauchi, inda kamar yadda kuka sani lokaci zuwa lokaci yakan shigo mu ɗauke kamar makonni 2, 3 zuwa 4 muna tattaunawa da shi akan matsalolin da suka shafi zamantakewa, matsalolin da suka shafi rayuwar al'umma. Ala ayyi halin dai fatan shine a kawo mafita a matsaloli da kuma damuwoyi da kuma tattaunawa akan dukkanin abin da muke ga zai zama maslaha musamman a ƙasar mu arewacin Najeriya da ma Najeriya baki ɗaya. Kada in cika ku da surutu, za mu tattauna da Mustapha Alhaji Sufi a daidai wannan lokaci, sai ku biyo mu don jin yadda hirar tamu za ta kasance. Ramadan Karim.
Insha Allah.
Haji Sufi.
Assalamu alaikum warahmatullah.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Fatan alheri gare ki, fatan alheri gare ku, fatan alheri dukkanin al'umman duniya da suke bibiyan wannan tasha mai tarin albarka ta Arewa 24 ta muce.
To. Ah, Haji Sufi, baki abun magana in ji Hausawa.
To in an zo za abu zai ayi.
Ya iyalai, ya aka bar Bauchi?
To Bauchi alhamdulillah, kuma duk iyalai lafiya ƙalau. Hasali kaman muna ta samun gaishe-gaishe ma na mu isar muku.
Alhamdulillah.
Wallahi daga jihohi, sabila da kusan muna ɗan gwagwarmaya a jihohi, sabila da zama ba na namiji ba ne. Dole a tashi.
Mm, gaskiya. Mm.
To kaman daga kaman jihar Kebbi akwai su maji kiran Gwandu, Honorable Umar Faruk Muslim.
Mm. Mm. Mm.
Wallahi ya ce da Allah su fi da aka shiga arewa nan a jinjina wa ma'aikatan arewa nan.
Allah sarki, muna godiya ƙwarai.
Akwai kaman ADC na mai girma sarkin Ningi.
Eh.
Wallahi ya ce Sufi a jinjina wa mai girma mutanen arewa nan, yana jin daɗi kullum yana bin ku.
Kai, muna son irin waɗannan saƙonni.
Bila adadin mutane akwai kaman wani ana ce masa Dr. Yakubu Adamu PhD, shi ma kwamishina ne a jihar Bauchi.
Mm.
Ya ce shi ma wallahi kullum yana kallon ku kuma kuna faranta masa rai.
Allah sarki. Ayya.
To abin dai da yawa, kaman satin da ya ce ma ina Abuja, na samu abubuwa duk inda na je ma kusan ni ba komin kowa ba ma dai, amma al'umma suna sha'awan sai kaman kai ne muke ganin ka.
Eh. Allah sarki. Eh, kaza.
To wannan ya zama na wata sila ta alkhairi.
Gaskiya ne.
Akwai kaman hukumar raya arewa maso gabas, North East Development Commission, kusan su ma akwai Honorable Malam Musa Yashi, wallahi suna jinjina muku kuma suna jin daɗin yadda ake wayar da kan al'umma da yin daidaito wajen faɗan abin da ya dace.
Mm. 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 To Allah ya
Abin da yawa wai mutuwa ta shai kasuwa. In na ce zan yi magana akan mutanen da suke magana akan arewa, wallahi za mu iya yin awanni ba mu gama ba.
gaskiya. Mm. Muna tattaunawa.
Abin da yawa.
Soyayya ce da ƙauna da suke gwadawa da irin ƙoƙarin da kuke. To sai mu ce Allah ƙara muku ɗaukaka, kuma Allah sa ya zama sila na ƙarin ci gaba a rayuwarmu, Allah sa kuma ya zama sila wa makomanmu lahira mai kyau.
Amin Haji Sufi, na ji daɗin wannan matashiya da kai. Masu kallo, kamar yadda Almustapha Haji Sufi ya faɗa, muna matuƙar godiya ga dukkan waɗanda ya samu ya kira sunansu, wanda suka kira turo mana saƙonnin gaisuwa da jinjinawa da bangajiya da dai sauransu.
Insha Allah.
Waɗanda kuma ma kamar yadda faɗa bai samu ya kira ba, su ma muna godiya. Mun san a koda yaushe ana tare da mu, kuma in mun yi ba daidai ba ƙofar mu a buɗe take. A gaya mana, a ba mu shawarwari domin mu inganta.
Masha Allah.
A Hausawa suka ce wai hannu ɗaya ko bai ɗaukan jinka.
Baya ɗaukan jinka. Gaskiya, kuma duk lokacin da aka ba da ƙofar shawarin, in dai za a ba da tsakani da Allah, to akwai nasara.
Ƙwarai da gaske.
Amma in na son zuciya ne kuma, wannan shine kaman ba daidai ba. Yanzu a kulliyomin in na je ofishin gwamna, nakan shiga ofishin Jarman Alƙaleri Alhaji Muktar Gidado. Kusan shi ma abin kallonsa kenan kullum Arewa. To ka ga soyayya da ƙauna shi ya kawo haka.
Allah sarki.
Irin su AG na Bauchi, su Alhaji Muhammad Sirajo Jaja Accountant General, kusan kulliyomin wallahi ni abin yana bani mamaki yanda Arewa ta ƙwace komi fa, arewan arewan kawai.
Allah sarki.
To ina gani baya rasa nasaba da sunan Arewa da kuma ƙoƙarin da ake na yin abubuwa da suka dace da Arewa. Akwai wata gidauniya ma ta Wunti Alkhairi Foundation ƙarƙashin Alhaji Bala Mai Jama'a Bala Wunti, wanda shi ma ɗan jihar Bauchi ne, duk da ma'aikaci ne na NNPC. Amma a kulliyomin daga ofis ɗinsa, gidansa, ita kanta ofishin gidauniyar a Bauchi, aikinsa dai kallon Arewa ɗin.
Arewacin Allah sarki.
Akwai yayansa Alhaji Usaini Mai Jama'a Wunti, wanda Sarkin Bauchi ya bashi sarauta.
Eh, eh.
Duk dai kulliyomin dai wallahi suna kallon Arewan nan.
Allah sarki. To muna godiya, Allah ya Haji Sufi.
Allah ya ƙara ɗaukaka. Aisha Allah, sannunku da ƙoƙari. Muna godiya. Gaskiya ne.
Ai ni in na zo in muna hira da kai kawai cakewa nake in tsaya. Sai dai kawai in dai guda ɗaya sai in barka, sai kai minti 30 ko awa guda kana yi.
A'a, wane mutum. Wane mutum, in ji mutuwa, ai ke ɗin ma ba kaɗan ba.
Har ga Allah ina jin daɗin tattaunawa. A'a, ni ai koya muke Haji Sufi.
A'a, ina kin wuce haka, shekara wajen 10 nawa tun Arewa kike renon mu fa.
Haji Sufi, duk da dai daga Bauchi ka zo, kullum naka faɗa ina jin daɗi in ka taso, musamman wani lokaci kakan ma riga mu shigowa cikin wannan gidan TV, sai dai ma kan mu zo mu tadda kai a reception ka zo kana jiran mu yi shiri.
Na'am. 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 Alhamdulillah. Na'am.
Ya nuna cewa akwai son a yin, akwai kuma taimako wajen ganin an taimaka wa dukkanin al'umma da ake tare da su.
Insha Allah, insha Allah.
Haji Sufi, rayuwa tana ta ban shiga ma maudu'in da za mu fara tattaunawa akai ba.
Na'am. Na'am.
Amma ala hailin kullum nakan tambaye ka me ka gani da kana zuwa wanda ya ci karo da ya ɗan sosa maka rai ko ya ci karo da abubuwan da kake tsammanin za ka gani. Amma wannan karan batu ne na kayayyaki da suka fara saukowa a kasuwanni.
Na'am.
Dukkanin masu kallon mu wataƙila wanda suke yawwa na san yawwa wanda suke Najeriya za su san cewa a daidai dai yanzu alhamdulillah ana ta cewa abubuwan kasuwa, ni dai ban je na saya ba har ga Allah.
Gaskiya. Musamman da suke Najeriya. Na yi kuwa. Na'am. Ni na ji.
Ban gani, na dai gani a social media amma ban je na saya wani abu da zan ce gashi na gane cewan kuɗin ya sauka ba.
Ya ɗan sauƙa ba, na'am.
Amma an ce ana samun sauƙi na saukan kayayyakin abinci da kayan masarufi da dai sauransu wanda kuma
Na'am. Musamman kayayyakin masarufi. Har ma sutura. Kamar yadda na ji 'yan kasuwan suna faɗa. Gaskiya akwai ɗan sassauci fiye da ɗan watanni kaɗan baya. Kuma wannan ba abin da za mu ce sai dai mu gode wa Allah da ya ni'imta mu da haskakawa da kuma sauƙaƙawa ɗin. Dama kuma Ƙur'ani ya ce fa inna ma'al usri yusra, inna ma'al usri yusra. Dukkanin tsanani in Allah da akwai sauƙi.
Yana tare da sauƙi.
To bi iznillahi ta'ala muna godiya. Kuma dama in an ga ni'ima a gode, yayin da aka ga tsananin a ƙara roƙon Allah gafara.
Gaskiya ne.
Istighfari, waɗannan abubuwan sukan kawo mana sauƙi. To hala Allah ya ji kanmu ne, tausaya mana yake sauƙaƙa mana ɗin. Amma an sha koke, an sha wayyo wayyo.
An sha ana kai.
Kusan wata 3 da suka gabata bayan wancan program ɗin da muka zo muka yi, Allah da ikonsa na tsinci kaina a cikin wani yanayi na rabon abinci wanda an bani abinci wajen na miliyan 25. To gaskiyar magana, a'a, to ai ku kuna Arewa ne.
Haji Sufi, shine muna Kano ba mu ji labari ba sai yanzu za mu ji shi on air. Gaskiya ne, gaskiya ne, gaskiya ne.
Ku manya ne, ai ke da baki san awu ba. Ainu wallahi na tara ƙungiyoyi na marayu, na guragu, na almajirai, na tsangayu, na zawiyoyi, na masu sauran kafafen yaɗa labarai na jihar Bauchi, har da gidan prison da guragu, ƙungiyoyi dai da kika sani wallahi wajen guda 70. Na raba musu wannan abinci.
Masha Allah.
To gaskiyar magana na samu wani ilimi a cikin rabon wanda a baya wani lokaci hala za ka iya ganin waƙensu masu rabon kaman ba su abin da ya dace.
Sai ka zo wajen za ka gane cewa ashe.
Wayyo Allah na. Wallahi Aisha, mu ranar da abincin ya zo a ranar muka raba shi. Kafin ya zo dama na san da zuwansa, na tattara duk sunayen ƙungiyar. Yana zuwa muka ɗauko jami'an tsaro aka yi rabon. Amma babban abin da ya fi ɗauke mu hankali, an yi rabon nan da yamma, amma wallahi har wajen ƙarfe 1 dare ana jira na a gida. Gidan ya gagare ni tunda ni a gidana nake abuna.
Eh.
Jama'a sun zo zuwa suke ta yi kawai.
Kuma duk da dama a cikin bayanan da ne a wajen rabon na faɗi adadin abincin: shinkafa buhu 250, bargo guda 150 katan, zani 150, shadda 150, man gyaɗa katan 50, Dukka da abinci ne wajen na 25 miliyan.
Da dai sauransu. Masha Allah.
Wallahi, amma na gaya miki Aisha, na kai sati waya na tafi ƙarfi na. Wallahi.
Mutane.
Kira kira.
Wani yana tabbatar maka akwai yunwa.
Wani ma Akwai yunwa. Wani ma baka san shi ba, wallahi sai ya kira ka.
Allah.
Wani kuma ya daɗe bai kira ka ma sai ya kira ka. Wani kuma baka yi tsammanin shi ma yana buƙatar irin wannan ɗin ba, wallahi sai ya koka maka.
Buƙata. Haji Sufi, ban tare numfashinka ba, bari mu je hutun rabin lokaci.
Allah Ubangiji ba mafita. Na ko har mun ci?
Eh, har mun ci zangon.
Bar magana.
Masu kallo, za mu je hutun takaitaccen lokaci. Yanzu ma muka fara shirin, ba mu shiga tattaunawa ba, mun ɗan taɓo batun kayan masarufi ne da suka samu sauƙi, wanda muna yi wa Allah godiya da wannan ni'ima da ya mana. Za mu je hutun rabin lokaci, idan muka dawo za mu ɗora insha Allah. Ku dakace mu. Masu kallo, barkanmu da dawowa. Ki da kaɗan yanzu ko yanzu kika kunna kuka kunna, muna tsaka da tattaunawa tare da Almustapha Haji Sufi, hasken matasan Arewa daga jihar Bauchi, inda yakan zo kamar yadda na faɗa lokaci lokaci zuwa lokaci domin faɗakarwa da kuma ilmantarwa. Haka zalika wani lokacin har ma da nishaɗantarwa akan dukkanin batu da muka ɗauko za mu baje a kai. Haji Sufi, barkanmu da dawowa.
Ina godiya. Allah mana jagora.
Amin ya Allah. Yanzu kawai mu shiga cikin shirin, ina ga da yake lokaci ne na Ramadana. Allah ya kawo mu wannan wata mai albarka, ko muna dab da shigansa kenan. Duk da mun ɗauko batun akan maganan taimakekeniya da cimaka da dai sauransu, zan so mu ɗora akan gwadaben abubuwan da ya kamata magidanta su tanada musamman a kan wannan wata mai alfarma, yanda kada a je garin neman gira a rasa ido ko me ake cewa.
Samu rama kuma.
To ban sani ba ko da wani tsokaci da za ka yi akai.
To alhamdulillah, gaskiyar magana ni shawarin da zan biyo yan uwana al'umma, kowa tsaya da dai matsayinsa, kuma kar kowa ya taka rawar wani dole ta su canja. Yayin Ramadan in ya zo, zukata da shauran al'ummu da shauran iyalai suna buƙatar kamar canji na abinci. To fa sai kana da hali.
To.
In ba ka da hali, kar ka ɗauki abin da zai kai ka a zo kuma ana ƙila wakala ɓangaren bashi. Kuma musamman ga iyalai, ga yanayin rayuwa, ga yanayin suturu da za a yi na sallah, ga abubuwa. A misali, inda ana cin abinci ne, za ki ga wajen buɗe bakin akan ɗan so a ɗan ƙara inganta abincin.
Sosai.
Sabila da zuciya lokacin da kake azumi, abin da ba za ka iya ci ma za ka ga za ka cinye ne. A misali, kana ɗan cin ɗan ƙoyinka, ɗan indominka, ɗan shinkafa da miya da wai, sai ka so a ƙara har da nama. Inda hali a ƙara da ɗan kifi, irin ku Turawa kukan ɗan sai har su chips dai haka.
Eh, ba komai.
Kin ga chips kuma abu ne mai tsada, wanda na 3,000 nan in baka wuce yara biyar ba ma duk ba zai ishe ku ba.
Dankali. Gaskiya.
To kin ga duk irin wannan, amma dai abu a hankali. Kuma babban al'amari da yake Allah kan sa idan azumin ya zo akan samu rahama ta Ubangiji, sai samun ya ƙaru. To da haka al'umma mu yi ƙoƙari dai mu yi iyakacin yin mu wajen kyautatawa iyalanmu, mu yi iyakacin yin mu wajen tausaya iyalanmu. Kuma hasali magidanta da ba sa cin abinci a gida su yi ƙoƙari a lokacin azumi da Allah suna farautowa su nemo zuwa suna cin abinci da iyalansu. Yana ƙara so, yana ƙara ƙauna, kuma yana ƙara zumunci, kuma 'ya'yanka suna ƙara shaidawa kai mahaifinsu ne.
Har yanzu akwai magidantan da ba sa cin abinci a gidaje?
Eh to aikin san wasu kaman ɓangaren kasuwancin su sukan haɗu kaman a shago ne.
Eh, gaskiya.
Akwai wasu kuma al'ummun waɗansu garuruwa, su kuma sukan haɗu kaman a daba ne. Inda ake ɗan haɗuwa majalisa ko ka ce daba, yankin mu Azare su aikin kan daba ake cewa.
Majalisa. Daba muke cewa.
Kaman waɗansu garuruka kamar su Bauchi akan ce majalisa wajen zama. To akan haɗu waɗansu a ci abincin a irin nan. To duk dai ba laifi ba ne, amma dai ka kyautata ma iyalanka. A kuma inganta abincin, sabila da rai yana buƙatar hutu, musamman an ini da yunwa. To in aka ɗan samu sauyin abinci zai yi daɗi. Sannan kuma masu hali a cikin al'umma wanda Allah ya wadata su, to wani lokaci ne na cin gajiya ta watan Ramadan, wani lokaci ne na yin alkhairi, wani lokaci ne na tausayawa, wani lokaci ne na taimakawa, wani lokaci ne na tallafawa, yanda idan ka taimaki al'umma kai ma Allah zai ƙara taimakonka. Kuma abin da nake so masu arzikin mu ko kuma masu ɗan halin mu su gane, wai dukiyar da kai alkhairin ta ba ƙarewa za ta yi ba, ƙaruwa za ta yi. Amma dukiyar da ka matse ta kace wai wayanka ne baka, in ka bar za ta ƙare, to kuma sai Allah barka da wayanka, sai a je a ragwargwaje ta zo kuma a yi ɗan dana sana ma samunta. Amma in kana kyautatawa, kana tausaya, kullum mutum kuma in ya tashi ya kalli na ƙasansa, maimakon a ce kullum kana hangen na saman ka ne. To in za ka hangi na saman ka ba za ka taɓa samun wadatar zuci ba. Amma kullum mutum yana kyautatawa, yana tausayawa na ƙasansa, to Allah zai bada mafita. Kuma gaskiyar magana akwai buƙatun har yanzu na taimakon.
Akwai buƙatun a tallafa ɗin. Al'umma da dama suna cikin yunwa. Za ki ga text ɗin jama'a, wani ba da abin da zan ci.
Gaskiya ne. Allah.
A'a, wani yau wallahi tun da gari wani da iyalai na ba mu ci ba mu sha ba, kuma gashi har dare yayi.
Ba mu ci komai ba.
To abubuwan suna da yawa. Don haka da Allah, duk wani mai ɗan hali, ba wai dole sai ka fi kowa kuɗi ba, ba wai sai 'yan siyasa ba, ba sai wani ko manajan kan ka, kawai taimaka don Allah. Ka san wanda ka fi, ko a anguwar ka ɗan ɗauki makwabcin kan ka fi shi ka masa, shi ma yi na gefensa, to za a ɗan samu sassauci.
Gaskiya. Sauki, gaskiya ne.
Amma daga zarar mutum kullum saman sa yake kalla, to ba wani cigaba da za mu samu a rayuwa, sai dai mu ta kuma ɗan da na sani.
Gaskiya.
Allah kyauta, insha Allah.
Na ji ban so mu shiga cikin maganganun 'yan kasuwa ba, amma akwai wanda suke ɓoye abubuwa musamman sai a wannan wata da in ya fito sai kaga an zo an fitar da shi kuma an yi shi an sai da shi da tsada, ana tunanin ba sai duk da dai kasuwanci ne, bana so mu shiga hurumin da, amma duk da ma dai kai ɗin malam ne, ban sani ba ko za ka taɓo mana wani abu a nan.
Ni almajiri. To ko ban sani ba dai da ke ina saya dai, ni ma ina cikin masu ganin sauƙin ko wahalar. To mafita dai akan irin wannan al'amari shine ya kamata mu tausaya wa junanmu, mu ƙaunaci junanmu, mu so junanmu. Wata ne na falala, wata ne na ceto, wata ne na gafara, wata ne na rahama da ya kamata a ce kowane ɗan adam ya taimaki al'umma a wannan wata. To amma lokacin da ya kasance kuma kana tsawwalawa, to ai babu ci gaba ai.
Gaskiya ne. Gaskiya.
Kuma Allah da ikonsa, yau idan Allah ya barka da ɓoye abincin kan ma, yanzu abincin ma sauka yake. Da dama masu irin nufin su ɓoye ɗin domin su uzura al'umma, ko a ɓoye wata shinkafa, ko a ɓoye wani siga, ko a ɓoye irin su taliya su waye, da dama ai ƴan sayan suna ta ɗan da na sanin ɓoyewar.
Da na sanin yin hakan ƙwarai da gaske.
Kuma kin ga wannan rahama ce ta Ubangiji da ke tausayin bayinsa. To kai ma a matsayin kan ɗan adam ka tausaya ƴan uwanka mana. Me amfanin kai ka ƙoshi, makwabtanka suna cikin yunwa? Me amfanin kai ka wadatu, al'umma suna cikin laha'ula?
Gaskiya ne.
Babu jin daɗi.
Babu.
Ai jin daɗi kyautatawa al'umma yanda kai ka ji daɗi su ma su ji. Shine kuma arzikin zaka ji daɗin sa, shine rayuwar ma za ta zama mai inganci, shine zaka zama sanyi rai wa al'umma.
To Allah ya dace da mu. Haji Sufi, ana ga mun ɗan taɓo wannan batu, mun yi magana akan shi musamman wannan wata mai alfarma, mun kuma ɗan tattauna akan hau sauƙin kayan masarufi da suka ɗan fara samuwa yanzu.
Amin. Na. Masha Allah.
Kuma kamun mu tafi hutun rabin lokaci dole mu ɗan shiga maudu'in namu ka'in da na'in.
Na. Na.
Haji Sufi, zan tambayi a madadin tambaya zan dama na ce masa duk da Allah ya baka ikon shigowa zan kira zan karanto sai ya zama kamar a maudu'in da za mu tattauna.
Na. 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 Babu damuwa.
Wato wani ne ya turo saƙo ya ce shi ko kai ko Malam Sharu in kuka zo wannan teburi a tambaye ku.
Na.
Wai yanzu yana so ya yi aure, amma most matan da yake gani shi baya zargin mace da wani abu, shi kawai yana son mace mai alkunya, mace mai yakana, mace mai irin dai wannan kunya da ba wai abubuwan social media, a'a shi mace mai kunya.
Na.
Wai shin har yanzu ana iya samun mata masu kunya?
Na fahimta.
Kuma inda hali ma Haji Sufi ya ce ka sama masa a garin ku.
Ya fi ƙarfi na.
Wallahi gashi nan zan baka number shi ba, ni har number shi ina da shi, nace ba zan gaya maka ba sai a ɗaya zan yadda ya ce in tambaye ka wani kuma yaya zai iya samu wannan mace mai kunya.
A'a, ni ba sai kin ban nan. To.
Kuma har yanzu akwai sauran 'yan mata masu kunya, irin kunya na da wanda zaka gani kana gani zaka san ai kunya ma wasu suka ce yana ɗaya daga cikin alamomi na imani da kuma tarbiyya.
Da imani. Ai kuma haɗa ma har da tausayawa ma.
Tarbiyya nake so in ce.
To gaskiya ina dai mai masa fatan alheri, kuma ba a rasa nono ai a riga.
In ji kuna bayani.
Yawwa, kuma duk daɗewa a rayuwa al'umma ba ta taɓa cewa a ce duka an lalace ba ai. Kuma ba za a taɓa cewa duka an kuma zama ɗaya ba. Har yanzu akwai su. Kuma ya danganta ga inda yake, ga inda kuma yake nema. Ai ko a unguwarsu ba a rasa ba. Har yanzu akwai iyayen da wallahi suna iyakacin yin su wajen tarbiyyar 'ya'yansu.
Gaskiya ne.
Suna iyakacin yin su wajen baiwa iyalansu kulawa. Abin da yake kawa tangarɗa dai mafi yawanci ake samu matsalar tarbiyya, mazaje su janye ƙarfinsu su bar ma mata. Mata kuma waɗansu lokaci su hangensu ba iri ɗaya ba ne da na mazan. Abin da ita iyali take hanguwa daban, abin da kai namiji kake hanguwa daban.
Haji Sufi, ban tari numfashinka ba, bari mu sake zuwa hutun rabin lokaci sai mu dawo mu ɗora.
Na. Na. To babu damuwa.
Masu kallo, za mu sake ɗaukan hutun rabin lokaci insha Allahu jim kaɗan ba da daɗewa ba za mu dawo mu ɗora. Dakace mu. Masu kallo, barkanmu da dawowa. Kadan yanzu kika riske mu ko ka riske mu, ina tsaka da tattaunawa da Al-Mustapha Haji Sufi, hasken matasan Arewa daga jihar Bauchi, inda muka ɗauko batu akan kunya da yakana da kuma kara musamman ga 'yan mata na yanzu. Wai shin tambayar ma Haji Sufi ita ce, shin ta yaya za namiji zai gane macen da ya kamata ya aura mai tarbiyya ce, mai kuma kunya ce, tunda wannan shi akan kunya ya turo mana.
Na. To. To ta yanda zai gane, na farko dai yanayin mu'amalantarsa da ita, Yanayin zamantakewansa da ita, yanayin kuma zuwa hiran da yake yi. Kin ga bayan za ka ga mutum ko ya wuce ka ce mai kunya ne ko marar kunya. Yau amma ya danganta ga yanayin tarbiyya, ga yanayin gidansu, ga yanayin kuma bincikenka. Yanda bincikenka ya nuna maka kuma ka roki Allah, shi Allah zai haɗa ka da mai kunya. In burinka mai kunya, to roki Allah, kai ma kai ƙoƙarin ka zama nagarin.
Gaskiya ne. Amma ni tambayar da na mishi, shin kunya yana ɗaya daga cikin, yes, yana da amfani, to amma ba kunya ne za a ce irin wai ka ga mace tana nannoƙe wannan ko ta mace in tana so duk za ta iya shiga wannan karaktan kamar wasan Hausa ne.
Na. To ita dai kunya na. To ai kunya kam tana da dai kyau ga ɗan adam gaba ɗaya, tunda alhaya'u minal imani, ai kamar wani reshe ne na imani. To amma ita kanta kunya akwai nata, akwai kuma inda wani mai kunyan ne, wata mai kunyan ce ma, amma kuma a zahiri ne mai kunya, a baɗini ma ta fi marar kunyan kuma rashin kunya, sabila da ai abu ne na zuciya.
Yawwa, shine ma a zuci.
Yawa, to da haka kawai dai ni a kulliyomin irin wannan sai dai ya tsaya da roƙon Allah, Allah ya masa zaɓi da mafi alkhairi, Allah kuma ya bashi irin wanda yake so. To in ya sa'a sai Allah ya jarabce sai ya bashi. Ne
Yaya ne namiji zai gane matan da ya kamata kamar suke da kamar mata kamar ne yanzu zaka ga kamar gashi nan dai akwai samarin, akwai 'yan matan, amma kuma sai ka ga sai an zo aure, wata tace ma ashe in an zo aure wahala yake.
ne ba. To gaskiyar magana
Wani ma ya ce min so ba wai matan ba ne sai aka kamar mace ta rasa miji, akwai su ma mazan lokacin da ake zuwa da zaka ga sun zo kuma ana son auren, kuma a lokacin sai a ga duk gaba ɗaya ashe wanda ake tare da su ko wanda ake tunanin akwai sun duk ba na auren ba ne.
to babbar magana a nan shine mafi yawanci dukkan muna da matsaloli ne daga mu samarikan ko mazan har su mata ɗin. Kowane ɓangare in aka cire buri shine abin ɗin farko. Sannan abu na biyu, yanzu ai an faku, ai da yawa ma an fara ganewa. Yanzu ake ga yawanci aure rana ɗaya ake yin sa a gama. A ranan za a ɗaura auren, a ranan za a yi, a ranan za a watse.
Eh gaskiya. Za a yi wuni da aka yi amarya.
Duk yawanci yanzu ai an koma haka. Me ya ja mana haka? Ai an ta faɗakarwa, an ta ilmantarwa a baya an ki. Amma kin ga yanzu da rayuwa ta zo ta canja, zani ya ji jiki, kin ga ai al'umma da dama sun rage kenan ɗawainiya.
Ta yi zafi. Gaskiya ne.
Ɗaya kenan. Sannan kuma na biyu, mafi yawanci social media tana ba da gudunmawa wajen ɗauko abin da ba mai shi ba. Gaskiyar magana yau mata da dama, to sai dai mu ce Allah sa mu dace. In dai za ka zaɓi ƙyalƙyali kuma ya kasance kana bibiyan ko gidan biki ko kuma ɓangaren social media, wai a irin nan za ka zaɓi mace, to gaskiya ka faɗi. Yawwa, saboda kowace ba za ta nuna yadda take ba, dole ta ɗauki wata halayya ko ta ɗabi'a ta rinjayen al'umma sosai, wanda sosai kuwa.
Wanda za a fi yabanta da shi ko a bi.
Kuma mafi yawanci, a'udhu billahi, ba dai abu ba ne mai kyau. Yau mafi yawanci matan social media, mata da suka ɗan fara wayewa, wayewa ta zamani, tunda ba ta addini ba ce, za ki ga mace mi ta san tana da shi sai ta yi posting ɗinsa. A misali in mai gashi ce sai ta juya ta nuna gashin. Kin san a cikin maza kuma akwai masu buƙatar gashi.
Eh, na ga. Eh.
Idan mai kyan fuska ce sai ta yi amfani da fuskan. Idan mai diri ce sai ta yi amfani da dirin. Idan kuma tsayayyiya ne sai ta yi amfani da tsayin. In kuma guntuwa ne sai ta ɗauki hoton a zaune. Eh, kowace yanzu idan ma ɗan ƙunshi ta yi ko ɗan lalle, to burinta kawai ta nuna a gani.
Haji Sufi ta ɗauka a zaune? Eh. A gani.
To wannan kuma shi zai sa ta yi maneminta mai son ta ya bi ya nemo ta. To kin ga dole in za ka yi yanzu neman aure, dole sai ka yi taka tsantsan. A ina ka ga matan, a wane yanayi take, ya tarbiyyanta, ya gidansu.
Haji Sufi ta kai, to kai ɗin waye?
Na? Eh, kai ma kai kanka da ka je dole kai ma sai ka shirya ai.
Kai ɗin ma waye? So kai ma sai ka
Ai in dai da gaske kake nema dole fa makwabciyarka wanda ka fi sanin halinta.
ba shirin ba ma Haji Sufi, kai ɗin yaya kake in kana neman mai kunya da tarbiyyan, kai ya kake a kai kana da waɗannan?
Na. Eh to ya danganta, ai ba shi ta mai tarbiyya ba, shi ma da yana tarbiyya. Ai mafi yawanci zaki ga a misali mace ta yi posting, Allah ka bani miji na gari. Wata ma har za su ɗakin Allah amma ka zaki gansu, ya Allah mun rasa mazajen aure, Allah ka ba mu miji na gari, ko kuma ya Allah mun ki auruwa muna neman aure. To ba fa auren suka rasa ba. Damuwarsu akwai wani buri da suka sa halasai mai ƙarfi ko sai wanda ya fi su dukiya, saboda yanzu kawai mafi yawancin rana ta tafi akan duniya ce.
Ai kuma yanzu an ce ma mata sun an ce ba laifi ba ne in kika ce kina son mai kuɗi.
Ba laifi ba ne. Eh, kai ma ai in ka ce kana son mai kuɗin ba laifi ba ne, amma dai ai ƙarya ta bi ƙarya, kowa ne zai auri mai kuɗin kuma kowa ne yake da kuɗin.
Gaskiya ne.
Yanzu a misali zaka samu mata 100 da kyar ka samu guda 10 masu arziki ai. Kuma zaka samu samarika ma 100 da kyar ka samu guda 20 masu arziki.
Gaskiya ne.
Da yawa ma mene arziki ne? Ni fa wadatan zuci da rufin asiri shine. Amma in ka ce wai sai ka fi mai arzikin kyautatawa yake yi ne, arzikin zai ɗauka ya bayar ne ko baki zai yi? Mai arziki fa shine wanda zai iya riƙe gidansa, ya ciyar ya shayar, duk wata buƙata in ta taso yana iyakacin yin sa wajen kare muku, shine fa mai arziki.
Gaskiya wanda Haji Sufi, ta yaya namiji zai zama wannan cikakken magidancin?
To Ta yanda zai zama mai tausayi, ya zama mai tsoron Allah, ya zama ko mai neman na kansa, ko mai kwatanta gaskiya da adalci. Kuma kulliyomin ka rage buri, kuma sannan ka rage duba matan waje.
Mm.
Naka na gidan in ɗaya ce ma, yi ƙoƙarin ka rereye ta, ka ba ta kulawa da tarbiyya da kyautatawa. Yanzu a misali kwanan nan ai mun je Yankari, za ki gani da mata na, kin gani da mata na ɗauke ta, da kafin na tafi sai da na nemi shawarin su, su uku ne.
Mm. Na ganki da na ganka da ma. Ita kaɗai?
Na ce musu to ku uku ne, ni ina so za mu tafi Yankari, kuma ba zan iya tafiya da ku duka ba.
Mm. Mm.
Kawai kowa ta zaɓi dubu sha kaza, dubu sha kaza, ko shi ko zuwa Yankari.
Allah ji su.
Wallahi sai suka ɗauke mutum biyu, sai suka ce su a ba su wannan kuɗin.
Ah, to gaskiya
Ɗaya mai sunan ki Aisha sai ta ce ita wallahi mu tafi Yankarin nan su. Na ce Allah muke albarka.
Allah sarki.
Na je samu mahaifiya na ma na ce mata in muke ma Yankarin ne ko ke, ta ce ita ma kuɗin. Sai na ɗauki kuɗin na bata.
Har da ita ma ta shiga cikin layin.
Eh, in ta za ta je san je. Eh, shikenan.
Eh, sai a tafi da ita.
Eh, na ɗauki yara mutum takwas da ita Aisha muka tafi, kwanan mu 6.
Allah, Allah sarki.
Ainihin muka je mu ɗan yi karatun mu, mu je mu wankan mu, mu ɗan yi karatun mu je muka san ana mana girki a rana sau uku.
Mm.
Shikenan muka yi kwanan mu 6 muka huta muka dawo.
Haji Sufi kenan.
Ba shikenan ba?
Mm.
Kin ga yaran sun ƙara son ka, ita kanta iyalin ta ƙara ƙaunan ka, su kuma daga tafi a gidan nan ma kada ka samu faɗa ko.
A akwai kuɗin ne dai Haji Sufi. Eh. Mm. Kada ka zuba. Duk wannan VR ɗin da kai, duk wannan.
A ina aimi ɗai sun ce ka fi son wanda ka tafi da ita, duk da kuma sai da kai ne mu amince su.
A'a, bayan zaɓin da wato da gaske mata akwai wahalar sha'ani.
A ba wayyo Allah, sai dai Allah ba mu mafita.
Mashi. To Allah Ubangiji ya datar da mu, Allah ya ba mu mafita.
Amin ya rabbi, amin ya rabbi.
Haji Sufi, ka ba mu shawara a gaba ta ƙarshe.
To
Musamman gaskiya na ji daɗin yadda ka shigo da wannan akan kamar wasu suka ce mata ba iya. Na yi wannan example ɗin da ka faɗa da gaske mata ba iya mana.
A'a, ai in kuna da yawa shi sai hankali, rikicin na da yawa.
To amma to amma rikicin na da yawa. A shawarce ga magidanta da suke da iyali ɗaya, biyu, uku, huɗu, wani irin shawara za ka ba su mu karkare shi?
Na. To shawari dai na farko ga mai iyali ɗaya sama da ɗaya, gaskiyar magana haƙuri.
Mm.
Dan dolanka ko ka ƙi ko ka so, wallahi sai ka samu kuskus, kuma sai ka samu magana mara daɗi, kuma sai ka samu musgunawa abin da baka so.
Kus kus. Mm.
Ko mun adalcinka mafi yawanci ma wata lokacin da kai adalci shine baka da adalci, kuma lokacin da ka ɓata ma wata rai akan son zuciya, ita kuma ɗayan a wajen shine kai adali.
Okay.
To dole sai an kai hankali nesa, kuma sai an tausaya, ka tabbatar da cewa dukkan su nauyinka ne kuma Allah zai tambaye ka.
Mm.
To in kai haka kuma ka tsaya da addu'a, to za a dan samu sassauci.
Mm. Mm.
Amma a ce daidai, wallahi ba mu isa ba, wallahi ba mu isa ba.
Mm.
Duk iyawarka ina.
Sha'anin
A misali yanzu sabulu zaka saya, ɗauki ɗaya ɗauki ɗaya, sai ɗaya ta ce ka fi son ɗaya a sabulu.
a sabulun duk iri ɗaya ne?
Omo zaka saya, ɗauki ɗaya. Wani shi yasa ma mafi yawanci ni yanzu kamar ni a misali irin tsari na yau, ko da ɗinkin sallah ni bana mata na, nakan ɗauki kuɗi ne ce wance ga 100,000 kaza, ke ma ga kaza.
Mm.
In kin ga dama ki yi, in kin ga dama ki cinye, wallahi ba ruwana.
Kowa ya je ya kayan shi. In baki gana. Mm.
Shikenan.
Haji Sufi, muna godiya da lokacinka, lokacin ya riga da ya ƙare.
Yayi Allah kuma ya ba mu haƙuri.
Amma ai za a iya ne Haji Sufi, ai kan babba ne ai. Ai wallahi in ba babban kai ba ba za a ɗauka ba mata uku ai dole.
A ni wallahi ke dai haƙuri dai. Ai yanzu zan cire hula zaki ga na fara farin gashi, kuma ni ba wani shekaru na ja ba.
Ai dole.
Wallahi tsabagen dolan ka duk iyawarka kullun kana cikin haƙuri ne.
To Allah ya dace da mu Haji Sufi, lokacin ya riga da ya ƙare, da fatan ɗan abubuwan da muka faɗa na shawara a shawarce za mu yi amfani da shi sai wani makon Allah ya so.
Amin amin.
Na gode da lokacin.
To assalamu alaikum warahmatullah.
Masu kallo, a nan muka kawo ƙarshen wannan shiri tare da Almustapha Haji Sufi, da fatan kai ka ji amsar tambayar ka kuma ka ɗan ji shawarwarin da ya bayar, kuma zan kamar yadda na muka alƙawari insha Allah zan baka lambar sa a bayan fage, ku je ku ɗora daga yanda kuka tsaya. Aisha Lawal Umar sunana nake ce Ramadan Karim, Allah ya datar da mu.
Amin.
Madalla masu kallo, barka mun shigowa dandalin yabo. Muna cikin watan nan na watan Ramadana, watan da ake karɓar lada, ake karɓar aikace-aikacen bayi. Fatan Ubangiji zai karɓa aikace-aikacen mu. Muna tare da Shamsiya, daktan ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Malama Shamsiya, barkanmu da kasancewa da ke. Hi Malama Shamsiya, barka dai.
Yauwa, barkanmu dai.
Wannan kamar shine karo na farko da kika zo tashar Arewa 24.
Eh, shine.
Kin shigo mana da kasidu kamar 10?
Eh, amma za a yi a taƙaice, sai a yi ko guda biyu ne.
To ba dalla, da wacce za mu fara?
Akwai Annabi ne sutura masoya.
Kamar bana jinki sosai.
Annabi ne sutura masoya.
To masha Allah. Allah ya sa mu suturtu da soyayya Annabi sallallahu alaihi wasallam. Hadi, gare ka kai da sha'ira.
Sami ya Allah.
Annabi ne sutura masoya, Annabi ne sutura masoya. Da ba sun mi ara na fara Ba zan bari ba. Ya rahama na a ya rahimu, kaman afuwa ba dan halin ba. Abinda nake so za na furta ko na sakan ba zan iya ba. Allah dan kadarin ma'aiki ka yarda da ni a cikin masoya. Allah ƙara zubo salati ga wanda kake wako da yaushe, sha rububi ƙofar salama wanda ya gagari masu kushe. Wa ali sahabbai ya makaki a sasu ina ƙarin hasashe, da shakti jani da jiyali har da barhama jagoran masoya. Annabi ne sutura masoya. Salama ala ruhu dalili mafi nutsuwa a cikin halittu. Salama ala babbar katanga duk wanda ya jingina ya rabautu. Ba sai shi mai jaki da doki, salama ala gatan matattu. Habibi kai ne garkuwata, annabi mai tarin masoya. Ban san rai da jiki na baka ka yadda kake soya masoyi. Ni buri na ko da yaushe na bar yawo koko balayi. Na tabbata mai hidima gare ka ko yaushe kwaɗayi nake yi. Dan Allah shugaba ka amsan domin Fadima mai masoya. Annabi ne sutura masoya. Annabi dan girman amincin da kaiwa na Khadija bani. A buɗe mun ƙofar wadata kar da talauci ya tsare ni. Na yi hidima na daɗa na ƙara na daina ƙawa da tunin tunani. Mai Allah na saman halitta sai da ka fara daga akoya. Mai alamtar kai ba a lafiya dai ɗaha muna barka da sauka. Shabi na magana ku shaida taskar Allah ne ya sauka. Wuta da katanga sun zube ne hakika mulki na ƙasanka. Mai daraja marashin misali salama ala nafsin zakiya. Annabi ne sutura masoya. Kau da mazaje ɓadda shirka limami kai ne da zuga. Mai kwalle a cikin idanu mai takalma har da riga. Guda ɗaya mai kyawun ɗabi'a wanda ya gagar masu ƙirga. Wa inna kamala ala ya ce ma dole abi ka imam a koya. Kai ɗaya ne a cikin halitta ba kai wa Allah kuskure ba. Wanda ya je filin kiyama idan ba kai ba zai wuce ba. Cikin kabari ma inda kai to na ji ba za a yi tambaya ba. Annabi dan Allah ka so mu ka samu cikin jerin masoya. Annabi ne sutura masoya. Mai jalabi da fa'in ilahu alƙawari ne zan yaba ka. Na yarda na zama to majanuni duk rintsi ba na barinka. Yarda da ni Abdulsalamu idan na taho a ji antinaka. Annabi dan girman mukamin sanda kake yi wa Rukayya.
Sayyada Shamsiya Daktar Ma'aiki, kin amsa sunanki Daktar Ma'aiki ƙwarai da gaske. Sai kin shigo zan miki ta tambaya guda ɗaya. Yanzu wace waƙa za mu je ta gaba?
So ne yake tunzura ni.
So ne yake tunzura ki. To babu laifi, bari mu ji ita wannan kasida da mai ta zo. Hadi gare ka.
So ne yake tunzura ni, ƙauna tana tunkuɗa ni, alara tana girgiza ni kamar bana cikin hayyacina. So ne yake tunzura ni, ƙauna tana tunkuɗa ni, alara tana girgiza ni kamar bana cikin hayyacina. Ya mai amintar da bayi, kai ne kake juya yayi, subhana sarki buwayi, ka tsare mu san zuciyoyi. Ka aminta mazamo masoya ga imamu nafsin zakiya, masanin kashabban zakiya, sanadin na ƙarshe da baya. Maula ya kai bari, Ka ƙaro salati a cikin salatin da sauti na amintakar nan ta zati sau adadin watanni da sati. Ga Imamu Kairul Bariya wanda ka ce miwa biyayya, wa ali sahabu Kairul Bariya ba ma barin su a baya. Tuba muke shugabana da Shehu Tijjani Sufi da Baƙadire bai da zafi. Alkaulahi na da ƙarfi gumbegen Imami Nazifi. Ba zan shiru ban faɗa ba, ba za na mance uba ba. Maula ya sheka na duba, Abdul Wahab ba da wai ba. Labbai ka nafsin zakiya, ga gaisuwa ta habibi, wallahi kai ne a kalbi. Hannun mu kullum da tarbi, na salati kanka na zifi. Ban san akwai mai isa ba, ban san akwai shugaba ba, ban san akwai mai shiga ba in baka zo ba ya shugabana. Lafazin da zaƙi a zuci, daga shi ake ɗauke kunci. Wata ran na bar cin abinci, kuma sai na kauce wa bacci. Maula ya kai bariya. Na so ka so ba kaɗan ba, ban san mai lokaci ba. Mahamudu na sake tuba don Allah ka zo shugaba. Ga idaniya na hawaye, ban gane birni da ƙauye. Rayuwar tana ƙara sauye, gani gaban ka kakan tagwaye. Tuba muke shugaba, ai abuwa a yafe ni sarki, ya mai amintar da tsarki. Maula ya kai mun masauki don Allahu sarkin ka sarki. Annabi ka sani banda kowa, kai ne kake ɗeba kewa. Ya shugaban annabawa don Allah a yau laddafawa. Labbai ka nafsin sakiya, banda shi sanan banda hali, Mahamudu kai mun tajalli. Dan arzikin sai da Ali mai ilimi a fadar ka koli. Duk wanda bai zo da kai ba, ni ma ba zan je da shi ba, ba zan amince da shi ba don ba zai yi mun magani ba. Tuba muke shugabana, lamari na sona da daɗi, kuma shi yake sa nishaɗi. Kullum muna.
Madalla Sayyada, bismillah ƙaraso. Zauna sosai. Sai kin ɗan matso kaɗan. To maraba. A fahimtar ki, idan mutum ba shi da ilimin addini, walau mace ko namiji, zai iya yin waƙar yabo?
A'a, ba zai iya ba.
Me yasa?
Saboda ita waƙar yabo ana son ka nutsa cikin wajen neman ilimi a cikinta. Dole sai kana da ilimi sannan za ka samu kai yabo.
Shi yasa farkon ƙasidar ki da kika fara sai kice bari ki fara da ba su mi'ara. Kowa ne ya san me ba su mi'ara take nufi? Mm?
A'a, ba kowa ba ne.
Amma kawai dai bari mu fara da bismillah. So yaushe kika fara waƙoƙin yabon ma'aiki sallallahu alaihi wasallam?
Lokacin da ban wani daɗe sosai ba, ban fi irin shekara 2 zuwa 3.
Da farawa. Daga lokacin da kika fara kawai yanzu aƙalla kin yi yabo nawa?
Sai dai in dai faɗi amma ba zan iya ƙirga su ba.
To faɗi adadin.
Za su iya kai 20 zuwa something like.
Haka dai. Dakta ta ma'aiki, yana ka samu dakta ma'aiki?
So da ina zama a kemis.
Okay.
Na yi zaman kemis sai ake kirana da dakta. So da na kama yabo kuma sai ake kirana daktar ma'aiki.
Ok, duk wanda yake chemist dakta ne? Ya ƙalubale da ake fuskanta a harkan yabon ma'aiki sallallahu alaihi wasallam?
Ƙalubale akwai su.
Kamar ya ƙalubalen suke?
So ƙalubalen da muke fuskanta shine wani ma idan ya ga kana yi sai ya kama ma dariya. Kamar irin shiriritan nan kake ko shirme. So wani lokacin kuma tun daga gida ma za ka fara fuskanta. Sai ka tafi ka kai dare ka dawo ayi ta ma faɗa.
Ka kai dare haka dai.
Da yawa akan fuskanci wannan ƙalubalen. A masu yabon Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam mafi yawancinsu sukan farawa ne daga makarantun Islamiyya ko makarantun dare. Ya naki ya fara?
Gaskiya ni ma daga makaranta na fara, Islamiyya.
Kika fara. Akwai wani malami da ya ɗora ki akan wannan gwadaben?
Eh, akwai shi.
Waye?
Malam Abba Na'iba.
Ta ya aka yi aka fara?
So lokacin da aka fara, yanda aka yi aka fara, akwai lokacin da ya taso daga unguwarsu ya dawo unguwarmu. So zan ce a unguwar nan ma dai ni na fara ganinsa lokacin da ya zo aikin gininsa. Sai nake cewa wannan ginin da a ce ma mai shi baya so, ai da tuni na fara gina shi. Sai yake dariya. To sai wani a gefen sai yake cewa malamin? Sai na ce ai ban san malami ba, ban san malami ba ne. Sai yake cewa ai nan kusa da ku yake. Haka dai ana shira. Sai nake cewa da ma dai ka buɗe mana islamiyyar safiya a nan sabida ba mu da islamiyya. Sai ya ce to a haka dai kamar wasa har sai Allah ya taimaka dai ya buɗe. To da ya buɗe daga makarantarsa dai muka fara ƙasida.
Masha Allah, ke kika advocating ma buɗe makaranta kuma har ki kasance kin fara amfana a ciki. Ke kaɗai ce ɗaliba a makarantar kika fara kasida ko kuna da yawa?
Yauwa. Gaskiya ni na fara ƙasida.
Kawo yanzu fa?
Kawo yanzu da dama sun fara, su ma suna nan suna yi.
Idan kika yi waƙoƙin yabo, kina zuwa studio ki buga, kafin ki je ki buga kina kawai malamin yana duba miki ko kuma kawai zuwa ki buga abinki?
A'a, sai na kai masa ya tace mun sannan sai na je na buga.
Kin ambata hallara a cikin waƙoƙinki, menene hallara?
Hallara? Kamar irin za a iya kiran shi da shauƙi. To shi ne hallara.
Yayin da aka shiga shauƙi cikin yabon ma'aiki sai ake kiran da wannan abin hallara.
Yauwa, yauwa, Hallara, eh.
Daga lokacin da kika fara waƙa kawo yanzu, wasu abubuwa kike so ki cimma nan gaba? Banda wanda kika cimma a baya, nan gaba me kike so ki cimma a rayuwarki?
Abin da nake so in cimma a rayuwata yanzu, gaskiya ina so in ganni a Rauda. Ina so in ziyarci ma'aiki.
Rauda. Sallallahu alaihi wasallam.
Sallam.
Shine babban fatanki?
Yauwa, shine babban fatana.
Su kuma ga matasa da suke tasowa 'yan makarantar ku waɗanda suke yabon ma'aiki a yanzu, wace gudunmawa kike ba su?
Ina ba su gudummawa ta yanda sometime wasu ma za su zo su ce in rubuta musu. Idan na rubuta musu sai in ce to ku je wajensa ya tace ta, ya tantance ta, sai ku je ku bugo. Sannan wajen bugowa ma muna iya tafiya tare. Haka in kuɗi ma bai kai ba za a cika musu.
Madalla. Daktan dai tana yin ƙoƙari sosai wajen ta ga ta yi promoting upcoming mawaƙan yabon ma'aiki.
Yauwa.
So ya batun ita kuma Islamiyya, ana samun damar da za a koyar ko kuma hidindimu sun yi yawa?
Gaskiya in na je na ɗauko nawa sakamakon makarantar boko bana koyarwa a cikinta.
Ba ki koyarwa a cikinta. A cikin waƙoƙin can waɗanda muka ce mu ɗan yi skipping, maybe kin ɗan tuna wata sunan kike ɗan ba mu wani baiti guda ɗaya ko biyu wanda masu kallo su tabbatar da cewa wannan murya da kika rera mana wannan yabo muryar ki ce.
Wa'inda suka wuce ko wa'inda?
Noma kawai.
Okay.
Ko kuma ki waƙe mana Ramadana.
Bari dai in yi tawa.
To bismillah.
Da hadisanka dabanka ake zama a ji daɗi ba da waninka ba. Sarkin ƙudura Allah ɗaya.
To kin ga iya wannan kika tsaya ma an tabbatar da cewa muryar ki ce. Haka ne? Idan kika samu shahara a duniya, me ya fatan ki ga 'yan uwanki mata da suke yabon ma'aiki sallallahu alaihi wasallam?
Idan na samu shahara,
Ma'ana kika samu muryar magana.
Fatana shine
Baki da sako gare su? Mun gode Fatima, ko na ce Shamsiya Daktan ma'aiki, mun gode lokacin ki da kika ba mu.
Ni ma na gode sosai.
Madalla. Masu kallo, daga farkon shirin mu har kawo yanzu na tabbatar kun ilmantu da abubuwa da yawa, musamman a zangon nan namu na zamantakewa da kuma ita baƙonmu ta ƙarshe da muka kasance da ita, Shamsiya Daktan ma'aiki, mawaƙiya ce ta Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, kuma tana da mutane da suke karatu makaranta ɗaya kuma su ma suna yi. Ya kamata waɗanda suke yaban ma'aiki su kasance a irin wannan gwadabe na janyo 'yan uwansu 'yan makaranta ko 'yan islamiyya domin su ilmantar da su kuma su san irin lafuzan da su ringa amfani da shi Wajen ambatan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. A madadin jagorar shirin da mu da muka kawo muku shirin tun daga farko har ƙarshe, muke cewa fatan za a sha ruwa lafiya. Shirye-shiryen Arewa 24 dai suna nan akan manhajar mu ta Arewa 24 on demand, YouTube channel da sauran kafafen sada zumunta. A sha ruwa kalau.